Postnatal shine lokacin da mace ta riga ta haihu. Daga lokacin aka ce mace ta haihu, jariri ya fito, mabiyiya ta fito, mu a wajenmu na likitoci haihuwa bata kammala ba. A lokacin nan za a iya ci gaba da kula da lokacin ma idan a gida mace ta haihu, za a ga da jariri ya fito sai a ta murna cewa ai an gama haihuwa bayan mabiyiya tana cikin ciki. To mu a wajenmu haihuwa bata kammala ba har sai mabiyiya ta fito. Daga bisani kuma an ci gaba da lura da mace wacce suke da barazanar zubar jini, a bata rigakafin tsaida zubar jini, allurori da magunguna da ake bayarwa, wanda wannan ba zan faɗi su a wannan fili ba saboda wasu akwai masu karambani wanda in ka faɗa musu magunguna ko wani allurori za su je gida suna bayarwa. Amma da akwai allurori da magunguna da mukan bayarwa ga macen da ta haihu domin kariyar zubar jini bayan haihuwa. To bayan mace an wacce ta haihu da kanta, ana iya ɗan bata awowi 4, 5 zuwa 6 haka. Wani lokacin wata ma takan kai ga kwana ga asibiti. Wasu ma masu cututtuka kamar irin su sikila ana iya ba su kwanaki har kwana 5 kafin ma a sallame su, duk da da kanta ta haihu, saboda akwai yiwuwar cewa ciwon zai iya ta'azzara bayan sun haihu. To matsalolin da ka iya faruwa bayan mace ta haihu shine akwai ƙarancin jini, akwai jijjiga, akwai taɓin hankali da muke cewa psychosis, duka akwai ciwon damuwa, depression, wanda wannan mun fi ganin su ne a wajen matayen da suka sha wahala naƙuda, wanda naƙuda bata musu daɗi ba, ko kuma suka kai ga rasa abin da suka ɗauka tsawon wata 9. Duk macen da ta ɗauki wata 9 na jariri kuma jaririn ya fito babu rai, to muna saka ido sosai a kanta domin tana da barazanar samun matsaloli na taɓin hankali, saboda ta dinga tuna wannan jaririn da take da shi da shekarun da ta ɗauka tana neman juna biyu. To babu shakka akwai barazanar samun taɓin hankali, kaga mace tana wani surutai da fisge-fisge, sai a dinga cewa aljanu ne. To mu a fannin kula da lafiya mun san wannan yana faruwa ne musamman ga matan da suka yi haihuwa ta farko ko kuma aka yi musu aiki da ma dai sauransu. Bayan wannan akwai abubuwa da ka iya faruwa ga ita mahaifa idan mace ta haihu a gida ko wurin da ba shi da tsafta, to ƙwayoyin cuta sukan iya shiga cikin mahaifar mace ta dinga fitar da wani ruwa mai wari a mahaifar, ta dinga yawan samun ciwon mara, ko jini ya cigaba da zuba sosai, wanda har mace ta yi 40 jini ba zai jinin da yake zuba yana da yawa, wata ma har ta wuce kwana 40 ga jini ya cigaba da zuba. Duk wannan muna saka ido sosai domin mu tabbatar da cewa wannan matsaloli ba su cigaba da faruwa ba. Akwai matan da suke ɗauko hawan jini tun lokacin da suke da juna biyu, to su ma muna saka ido a kansu, domin bayan mace ana kyautata zaton mace da ta haihu an cire jariri ya fito ko mabiyiya ta fito, to jinin ana kyautata zaton cewa zai sauka. To amma akwai ƙalilan mata da jinin baya gama sauka gaba ɗaya, sai mun cigaba da bibiyar su har kwana 42, lokacin da suka gama fita daga rukunin mata masu juna biyu da haihuwa, a ga cewa jinin su ya sauka, sun koma rayuwarsu ta normal ko kuma bai gama sauka ba. To wannan lokaci kamar yadda na faɗa yana da matuƙar muhimmanci, yana da matuƙar tasiri ga mace mai juna biyu, mai haihuwa da kuma wacce ta riga take reno. Ba zan gama shafin nan nawa ba sai na ƙara jan hankali ga mata, musamman wanda suke da kin gama haihuwa kada ki manta da jaririnki, domin akwai abubuwa da ake yi na kula da jariri, wanda shine misali ita kanta wannan cibiyar ana yawan kula da cibiya, a dinga goge ta kamar yadda likitoci suke faɗa, ba a son ƙwayoyin cuta su shiga domin barazanar kamuwa da sarƙe haƙora, ma'ana tetanus kenan. Sannan jariri ya kamata a dinga koya wa su iyaye wanda suka kwana biyu suka haihu, suna koya wa sababbin masu haihuwa, masu jego, yadda ake shayarwa, domin kada a dinga barin jariri da yunwa. Yunwar jariri tana da matuƙar matsala, sai kaga an haifi jariri lafiya ƙalau amma a ƙarshe kuma a rasa jaririn saboda yunwa ko tamowa. Sannan kuma akwai cututtuka guda shida wanda duk da yanzu ita hukumar lafiya ta ƙara yawan su, wanda suke yawan kawo mace-macen jarirai da kuma yara da suka kasa shekara 5. Tun daga ran da aka haifi yaro akwai allurorin rigakafi da ake yi wanda mun daɗe da sanin su, irin su BCG, su na hepatitis, na sarƙe haƙora, da na kuma tarin TB, da na hanta, da ma dai sauransu. To duk wannan ana da na su polio da su ƙyanda duka. Duk wannan tun daga lokacin mace ta haihu ana fara wayar mata da kai akan cewa to fa akwai sauran aiki na kula da jariri da kuma karɓar wannan allurorin rigakafi da ake yi wa yara domin gujewa matsalolin da ka iya faruwa ga yara. Sannan kuma a ƙarshen ƙarshe ana ƙara ba wa su iyaye shawarwari na kan su haɗa kansu da cibiyar kula da tazarar iyali, domin duk macen da ta haihu dole sai ta domin samun ingantaccen kuma wadataccen lafiya a gare ta, ana son ta ɗan samu hutu, shi ake cewa tazara, ma'ana ta ɗauki lokaci mai tsawo, ta ɗauki wata 9 tana ɗauke da ciki, kusan duk abincin da take da shi a jikinta ko sinadarin da take da shi rabawa suke, raba daidai suke da shi jariri. To.
Wannan lokacin da ya kamata ta dawo da lafiyarta da sinadarin jikinta, to idan bata samu ta huta ba, tana yin 40 akwai yiwuwar za ta iya ƙara samun ciki. Kaga su ake cewa konika, da zarar ta haihu nan da nan kaɗan za su iya ƙara samun juna biyu, wanda kuma za su cigaba da shan wahala ba tare da sun huta ba. To shi yasa muke ba da shawara akan cewa su dinga ziyartar cibiyoyin ba da shawarwarin tazarar iyali domin samun hutu bayan sun haihu.